Yawancin ma mu saɓanin mu a duniyar yau, idan muka zo, duk da za mu zo mu magana akan shi, saɓani ne wanda shike masail fiqhiyya ya fi yawa. Masail ɗin da tafi hawan da ba sa ƙarawa ba sa ragewa cikin addini sun yawa, su suka fi yawa, su ne jilin. Amma asalin abubuwan saɓani ma ginshiƙan saɓani wallahi kaɗan ne wanda muke cikin shi al'umma yau, kaɗan ne ƙwarai saɓaninmu. Amma a mun kasa fahimtar kaɗan ne. Yanzu mutum sai saɓani da mutum akan kila hannu za a wanke su uku ne ko su biyu, sai ya saɓani da ɗan uwansa akan wai in an sallah, ina jin wani wai in an sallah in an jiro sul istira ko ba a yi ba, da sallah ko ba sallah. Me kawo maganar wannan an yi da sallah ko ba sallah? An dunkula hannu haka in za a tashi, da sallah ko ba sallah? Duk me kawo waɗannan abubuwa? Waɗannan duka wasu irin saɓani ne. An yi ƙabdu, an yi sadlu, da sallah ko ba sallah, ana faɗa, ana kyara, ana kyaman wani na kaza ne, wani baya kaza. Duk waɗannan wasu masail ne waɗanda suke ba su kai ga mutum ya ɗaga ido ma ya kalle su ba, balle ya magana a kansu. Saboda duk masail fiqhiyya ne su, kuma ka'idan malamai la inkara fi masail khilaf.
La
La inkara fi masail khilaf. Irin waɗannan matsaloli na khilaf, to baka wa mutum inkari mutum akwai wata hujja komin kankantanta da ya riƙe ta, ya rataye da ita, ya faru da ita, ya kafa hujjansa akan yin wannan abin, to babu saɓani, babu kyara akai, babu inkari akai. To ai abin da zai baka mamaki, a hadisi ɗaya ko aya ɗaya sai ka samu an samu masabobi biyu ko uku. Yanzu shafan kai, Malik ya ce maka zaka shafi kanka duka, Shafi ya ce ko rubu'i ka shafa yayi kawai. Abu Hanifa ma a mazhaban Hanafiya ma a ce maka ai ko dan sha'arat ma ka shafa yayi in ga suka. Abinda zai baka al'ajabi shine duka aya ɗaya suka kafa hujja da aya ɗaya, waɗancan suka hujja da aya ɗaya, waɗancan suka hujja. To wane ne zaka ce daidai, waye zaka ce bai daidai ba? Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum. Wamsahu bi ru'usikum a wannan aya ne kawai. Ba suka ce wamsahu bi ru'usikum din ba, wannan ilsaka ne kawai. Ilsaka ne, in ka zo ka ana nufin ku shafa da dukkanin kanku, shike nan. Maliki haka suka ɗauka. Wancan kuma suka ce wamsahu bi ru'usikum ay wamsahu bi ba'd ru'usikum, ku shafi wani sashin kanku. Saboda haka su bawon ɗin sai suka mai wani fassaran tabi'idiyya. Saboda haka in an zo ko ɗanya aka shafa wasu ko rubu'in kai kamar tafin hannu ɗaya ga shikenan ya isa. Maliki ya ce maka biyu. Kaga duk waɗannan masail ɗin ashe masail ne waɗanda suna da yawa cinkis cikin masail ɗin da su muke sabawa, da su muke kyaran juna, muke kyamatar juna, muke risantar juna, har muke raba kawunan al'umma, muke raba masallatai, muke abubuwa irin wannan, waɗanda dukkanin waɗannan al'amura a haƙiƙanin gaskiya in muka tsaya muka kalle su da kyau, malamai sun riga sun gama da ƙa'ida, sun ije ƙa'idoji. Duk hujjar da mutum yake da ita ko ya take, in dai wani cikin magabata ko cikin malaman da aka yarda da su cikin nagartattun malamai ne ya ɗauki wannan fahimtar da ra'ayin shi, kuma ya jingina da wannan, ya kallade wannan malamin, ya bi wannan malamin, ya koyi da shi, to ba da ikon ne kuma yanzu in saba masa da na ɗauki na wani malami. Wannan shine gaskiyar magana.
To malam, ka duba yanzu zaka ga wani, duk da mun so mu ambaci sa kwatankwacin bayanin cewa wani zaka ga idan ka saba mashi da fahimta ko kuma shi duk wanda bai bi ra'ayinsa ba, sai ya ɗauki hukuncin cewa zai kashe wannan mutumin saboda ɗai suna da bambancin fahimta. Ya kora fahimtocin kowa akan tashi fahimta ɗin. Me kake ganin ya jawo haka? Damsu basira ko kuma taƙaice faɗin addini ɗin?
Wato gaskiya abubuwan da ya sha ja wannan asalin asali shine wuliyar amru ila ghairi ahli.
To.
Wanda ba su cancanci jan ragamar addini ba sai su ja ragamar addini. Wanda bai cancanci ya karantar da matansa da 'ya'yansa ba sai ya je ya shi ma ya karanto, sai ya zo kuma shine jagoran al'umma a gari ko a ƙasa, yana karantar da al'umma, yana sa isdarin fatawa, yana kawo fatawoyi ta inda ya so, ta inda bai so ba, duk ta inda ya ga dama. Wannan shine asasin matsala. In ba haka ba, babu dalilin da zai sa a wajen malamai magabata Akwai ladubba da ake bi wurin saɓani. Da farko dai, duk yanda za a yi kar a yi saɓanin za a yi. Kaga hanya da farko kenan na toshe saɓani. Wato duk yanda za a yi ba za a yi saɓani ba, to za a yi. Shi yasa suke da wani abu da suke ce mishi mara'atul khilaf. Mara'atul khilaf wato kula da saɓani. Me zan ce mara'atul khilaf? Wato misali, sai wannan malami yake ganin wannan abun makaruhi ne, sai wannan malamin misali yake ganin wannan abun haramun ne misali, sai wannan malamin yana ganin wannan abun mustahabi ne. Ai akwai tazara ko?
Akwai tazara.
Wannan ya ce haramun, wannan ya ce mene?
Mustahabi.
Mustahabi. To sai wancan da ya ce haramun sai ya muraja'an karatun shi, ƙara bin karatu, sai ya bi ya bi, sai ga to fa zai iya dawowa da wannan mas'alar a matsayin makaruhi. An samu kusanci ko ba?
An samu kusanci.
Ya tashi daga makaruhi. Shi kuma wancan kila yana nan a ina? A mustahabi. Kaga ana kusa.
Ana kusa.
Ko kuma shi ma ya muraja'an nashi, kila sai ya dawo da shi ja'izi. Kaga shi kenan. Ya tashi a mustahabi ya dawo ja'izi, wancan kuma ya tashi daga ina? Daga haram ya dawo makruh. Kaga an samu. Akwai abubuwan da malamai suke kiran shi mara'atul khilaf. Wata mas'ala ce ko babi ne mai faɗi cikin babin usulul fiqh. Kaga akwai wannan toshe ƙofofin saɓani. Na biyu, wato neman gaskiya a matsayinta ta gaskiya ba a matsayinta ta ra'ayina ko ra'ayin wani ba. Ina neman gaskiya ne ko da na saba ma wani, wani ya saba mun, ba fa ina neman wai ina son in ci gaba da saba mishi ne ko ci gaba da saba mun ba. Ina neman kawai ina gaskiya take, ba ruwana tana waje na ko tana wajen shi, zan karɓe ta da inda ta so. In suka samu saɓani, ladabin shi na biyu shine su ci gaba da ƙoƙarin gano gaskiya ko ina take kuma su ɗauke ta. Na uku shine karɓan ko fifita gaskiyar ma ta zo daga ɗayan ɓarayi. Wato fifita gaskiya da daidai ta zo daga ɗayan ɓarayin ba daga ɓarayin shi.
Mutum kaga kenan in ya ɗauki wanda zai zauna lafiya ma.
Cewa shi yana fatan ma Allah ya sa wani ne mai gaskiya.
Wani ne mai gaskiya ba
ma shi ita na wani ɗauki na shi.
Kai gaskiya.
Imamu Shafi'i haka ya taɓa faɗa. Ya ce aini ba mu taɓa samun saɓani da mutum ba face fata na ya zama gaskiya ta bullo ta wajen shi. Ko zauna muke muna hiwar muna tattaunawa, in ji Imamu Shafi'i, da wani muna munazara, to buƙata ta ita ce ya zama shi gaskiya ta bullo daga wajen shi. Dan ni yana mun sauƙi ɗaukan gaskiya daga hannun wani, shi kuma ban sani ba ta iya yiwa yana masa wahala.
Allah.
Ta iya yiwa yana masa wahala.
Wayo Allah na.
Na mun sauƙi in na ga gaskiya daga wajen wani, maza maza ya ɗauka ita nawa.
Wayo Allah.
Ya ce to ni kullum fata na kenan. To abu na huɗu shine faɗin alkhairi da fatan alkhairi ga har wanda ya saba maka. To yanzu kaga duk cikin abin da zaka lura ne tambayan ka, me yasa mutane su yanzu za su ɗauka abu su dinga maka? To su a magabata yanzu sai da tuna Aisha da aka ce Ibn Umar ya ce kaza kaza, aka faɗi mas'ala aka ce ya sa mata ce rahimallahu Abu Abdurrahman, Allah ya masa rahama Abu Abdurrahman. Ai ya ji wani ɓangare ne na bayanin, bai ji sauran bayanin ba, ga yanda bayanin yake kaza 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 kaza. Shikenan sai da ta fara da masa addu'a da neman rahama, wanda shine mafificin abin da kowane dan uwa zai nemi ma dan uwansa, rahama da gafaran Allah. Ta ya saba mata a matsala, amma farkon abin da ta yi da addu'a na alkhairi ta fara buɗe maganarta. Muku da kaya muke buɗe namu. Sai Imam Shafi'i ya ce ana magana akan saɓani, idan wani ya saba maka ko wani ya saba maka, ya ce mu ra'ayuna sawab wa yahtamilu al-khata wa ra'ayu ghayruna khata wa yahtamilu as-sawab. Ra'ayuna sawabun, mu duk abin da kuka mun tafi akan shi a wurin mu a ganin mu shine daidai, amma zai iya yiwuwa ya zama kuskure. Amma mu a yadda ya bayyana mana shine daidai, amma ta iya yiwuwa ya zama kuskure. Amma ra'ayin wanda kuka ga mun saba mashi ba mu bana shi ra'ayin ba, a iya abin da ya bayyana mana kuskure ne, amma ta iya yiwuwa ya zama daidai. Ka duba ka ga wannan.
Mu ko idan muka zo muka ce alhaqqu kulluhu indana wal batil wad dalal kulluhu inda ghairina. Gaskiya gaba ɗayan shi mu muka tattara, mu ne masu gaskiya. Duk wani bata da saba da sako da lalacewa da bacci da barna na wajen wanda suka saba mana. Shi ko cewa a wallahi mu abin da muka fahimta ne wannan shine gaskiyar abin da muka ɗauka, amma ta iya yiwa ya zama kuskure. Kuma ya nuna mana darasin haka. Me darasin da ya nuna mana? Inda nake so in ji cewa mutum na iya saba ma kanshi da kanshi. Ba wai kai ka saba mu, a kai ka kanka zaka iya saba ma kanka da kanka. Haka malamai suna da wannan. Mutum malami ne amma zai saba ma kanshi da kanshi. Yau zai ba da fatawa, ya tsaya a kanta da hujjojinta da bayanan shekarar, gobe jibi ya gano wacce tafi ta yi ida wancan ya ba da wancan ya kuma soke wancan. Imamu Shafi'i ashe sa aka samu da hadis da kadim a fikihunsa. Lokacin da yake Bagata da ya zauna ya dinga ba da ilimi da kaza da kaza. Lokacin da ya zo Misra, a Misra ya rasu bayan ya shekarar 5 kusan takriban a ƙasar Misra. Mun je har inda yake da kabarinsa da abin nan ɗinsa. To sai fatawoyin suka sha bamban da fatawoyin da ya ba da a can. Saboda shi kanshi mutum yana iya saba ma kansa a ijtihadi. Ya yi ijtihadi akan mas'ala kaza. Ko me yasa dalilin ki, me yasa mutum ya yi cewa menene dalili? Dalilin da yawa. Na farko dai faɗin ilimi. Mutum yana iya ƙara ilimi akan abin da ya sani a baya. Ya ba da fatawa akan kaza, amma yanzu karatunsa ya faɗaɗa ya gane ga kaza. Abu na biyu shine wato canjin lokaci ko wuri. In mutum zamani ya zo ya canza, sai ka ga an zo da fatawoyin da ba su ne da ake bayarwa ba. To da su linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasuhu min al-fujur. Wani ya zo wajen Sayyidina Abdullahi ya ce masa wai idan mutum ya kashe kai, ya kashe rai, ya kashe rai, Allah zai gafarta masa? Ya ce Allah ba zai gafarta masa ba. Alhali ɗazu wani ya zo ya tambaye shi ya ce idan mutum ya kashe rai Allah zai gafarta masa? Ya ce Allah zai gafarta masa. Aka ce kana jagula lissafi ya Imam wajen fahimta abu, ka ce za a gafarta, a nan kuma wani ya zo ya yi bautawa ka ce ba za a gafarta ba. Ya ce a ai abin da ba ku lura ba shi ne waɗancan wanda suka yi laifi, idan mutum ya faɗa laifin ne na ba da fatawan shi cewa wanda ya riga ya kashe rai, to ba za ka ce mashi ba a gafara ba, za ka ce mashi Allah na gafara. Amma wanda kuma bai riga ya kashe ba yana so ya je ya kashe ya fake da cewa Allah na gafara sai ya tuba. A'a, to sai ka ce mashi Allah ba ya gafara, sai ka toshe mashi ƙofa. To shi wannan na ga alaman zai je ne ya kisa, an ɓata masa rai zai je ya kisa, don haka nan bari ya zo ya nemi fatawa don yi bakin ɗin kanshi. In je kisan sai ya zo ya tuba ya ce ai Allah yana karɓar tuba na bayi. To irin wannan yakan sa mujtahidi da kanshi ya saba ma kanshi a wasu matsaloli. Mutum kaga ya faɗi fatawa a nan, a can ya canza saboda mura'atin waje ko mura'atin zuruf ko yanayi ko halin wanda ake bawa fatawa. Duka waɗannan dalilai ne da yawa da kan sa mutum mai mujtahidi ya saba wajen wato ba da fatawa.